Sannan an kira malamai masu tafsiri su jaddada wa mutane tuba daga zunubi da yin istighfari. Babu irin wani mechanism da bamu gwada ba a ƙasar nan don neman canji, amma canjin bai canju ba. To watakila zunubin da nake yi ne, watakila zunubin da kake yi ne, da zunubin da waccar take yi. So collectively sai mu tuba mu koma ga Allah, ko ma samu Allah ya canza mana. Shi da kansa ya ce, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Wannan abubuwa biyar da ya itemizing a wannan aya su ne rayuwar duniya. To duk wani canji da kake nema yana cikin yawan istighfari. Sannan an tattauna matsalan shekarar zaɓe da muka shigo, wanda is very sensitive. Nan da wasu 'yan watanni za a fara campaign. Kuna zaune lafiya, za a zo a fara muku campaign. To abin da ake kira shine samari su guji barandar siyasa. Shi zaɓe lokaci ne, ko ka zaɓa ko baka zaɓa ba, lokacin zai zo, za a yi kuma zai wuce. To ya zo ya same mu da zaman lafiyarmu da zumuncinmu da dukiyarmu. Kar a yi ɓarnar dukiya, kar a zub da jini, kar a sharing a Facebook. Ana zaɓe da ƙuri'a ne. Duk abin da kake so ka canza ko ka daɗa tabbatar da gwamnati, da ƙuri'a ake yi. To a je a yanki ƙuri'a, a jira ranan. Kuma fa ku sani, shi Allah ya gama nasa zaɓe. Ya zaɓi shugaban ƙasa, ya zaɓi gwamna, ya zaɓi kowa. Almar'u yudabbir wallahu yuqaddir. Ɗan adam shi ke tsara me zai yi, Allah kuma shi ke ƙaddarawa. To shi ya riga da ya ƙaddara. Yanzu policy ne na gwamnati, dole a yanki kati, dole a sa rana, dole a tantance mutane, dole a yi zaɓe. Don haka kada a yi tashin hankali. Sannan nukɗa ta shida cikin nukɗoɗi bakwai, kusan malam kullum yana kanta, shine tunawa masu mulki su ji tsoron Allah bisa wannan amana da suka ɗaura wa kansu. Allah ya ɗaura wa sama, ta ce ba za ta iya ba. Ƙasa ta ce ba za ta iya ba. Duwatsu suka ce ba za su iya ba. Ɗan adam ya ce zai iya. Innahu kana zaluman jahula. To in aka yi sa'a sun zo wajen tafsiri, a tuna musu wannan amanan, su ji tsoron Allah, su riƙe amana, kuma su sani cewa alkawari abin tambaya ne a wajen Allah. To sai na bakwai shine uwa uba, wato yin addu'a. A dage da yin addu'a. Duk abin da ya fi ƙarfinka, addu'a ta fi ƙarfinsa. So muna fatar Allah ya nuna mana lokacin lafiya, ya sa a yi lafiya, a gama lafiya, ya zaɓa mana na kirki. Shi kuma alaramma Malam Abubakar ɗan uwa ne. Eh, muna 'ya'yan mata da shi. Na manta ma na girme ka ne ko ka girme ni? Ɗayan mu da ya girmi ɗaya, amma 'yan uwa ne na kusa sosai. So subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalam, wassalatu wassalamu ala rasul. Akwai wannan copy na guidelines na Jama'atu Nasrul Islam, dama muka zo wa malam da shi, za mu bashi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum. Masha Allah.